Ba ya zama dole na yi kuka. Ka gagara ɗaukar mataki akan mutumin nan, yana ta yi min abin da ya ga dama. Ba ni da ikon na fita, sai ya dinga bi na duk inda na je ya bi ni. Ni ba ni da ikon da zan yi wata rayuwa mai daɗi a duniya kenan. Ka gagara ɗaukar mataki akan matarka.
To shikenan, ki yi haƙuri, ki daina kuka. Maganar ɗaukan mataki, a shirye nake da ɗauki kowane irin mataki akan mutumin nan. Kar in kai ki da nisa, mun je mun zauna da kwamishinan 'yan sanda, shi ma ya tabbatar mun zai ɗauki kyakkyawan mataki akan wannan al'amari.
Salamu alaikum.
Alaikum alaikum salam. Bismillah.
Sannu da zuwa.
Baba, baba, sorry, tashi, yi haƙuri, sannu, sannu baba, sannu, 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 bismillah.
Sannu.
Bismillah. Baba, me yake tafa da kai?
Sunana Alhaji Salihu, kuma ni ne uban Nusaiba. Amma Allah ya mata rasuwa kamar bayan wata 3 nan da suka shige.
Ok, kai ma ka zo ne don ka tabbatar da abin da sirikinka yake faɗa maka? To shikenan, yanzu gashi ka zo kuma ka ganta, sai me za ku yi?
Malam, malam, kaga dan Allah dan Annabi. Mutumin nan ni fa ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, ban da wani sukuni a rayuwata. Ba hali na fita sai ya dinga bibiya na duk inda na je ya dinga bi na. Ya hana ni jin daɗi a rayuwana akan me yaushe aka taɓa haka? Me na masa? Eh, me na masa? Na gaji, na gaji, na gaji.
Ni na zo da nufin alkhairi ne a tsakaninku. Tabbas a yadda na yi imani da mutuwa, to ni fa na san duk wanda Allah ya ɗauki ransa ya mutu kenan, ba shauran rayuwa a duniya. To da ya ta ɓata ta yi, to idan sama da ƙasa za su haɗe, wannan mata taka da na ganta to ita ce. Amma 'yata na sani ta mutu.
Na gode wa Allah da ya sa a kan 'yarka ake wa'annan mujadalan. Amma abin da nake buƙata daga gare ka, je ka samu Alhaji Attahiru, ka gaya mishi cewa ya fita harkar matata, dan Allah ya bar ta ta sakata ta wala.
To farko dai ina mai baku haƙuri. Lallai Alhaji Attahiru ya tafka babban kuskure, amma idan Allah ya so zan bi hanyar da ta dace don in yi maganin wannan al'amari. Kuma wannan bargon so ne na san Nusaiba ya lulluɓe shi, to shi yasa yake tunanin ke ce matarsa Nusaiba.
Abin da nake so da kai Alhaji, ka je ka same shi ya fita harkar matata, ya daina shiga gonata. Yana so ya mun barna, in ba haka ba duk abin da yake takama da shi wallahi na kwan gabansa. Kuma kai shaida ne, ka zo ka same ni da matata ina ba ta haƙuri akan ya dame ta da maganganu marasa kan gado.
Gaskiya an gama.
Haba Attahiru, me yasa ka zarfafa tunaninka akan Nusaiba? Kullum kai kenan a gaban hotonta kana jeranta tunani? To zan gaya ma wani abu ɗaya. Ba za ka taɓa nasara akan abin da kai cimma burinka ba. Kullum sai dai aga kana ramewa, kana lalacewa, kamannin kana canzawa. Ai dole ne in tunani. Mutane sun ɗauka gaba ɗaya kamar na samu taɓin hankali. Wannan duniya fa yanzu babu gaskiya. An ƙwace min matata, sannan kuma an hana in kusance ta. Ashe baka yarda cewa matarka ta rasu ba? Baka yi imani da haka ba? Kai bari in gaya maka wani abu ɗaya. Da ce iyayenka suna raye, Da sun la'ance ka akan wani al'amari. Gashi yanzu kana nema ka kashe auren wata. Tabbas ka kasance ɗaya daga cikin mutanen da suke azzalumai wa'anda kuma ba su yi imani ba. Bayan wannan matar taka a idon ka ta rasu. Ko ba haka bane? Haka ne. A gaban idona matata ta rasu. Kuma ko kai kanka kana iya la'anta ta in kaga dama. Amma ina so ka san wani abu ɗaya. Wallahi sai na cimma burina akan matar Dr. Yazid.
CP ya turo ni tafi da kai.
To, mu je.
Matar kamata ta ce.
To, ka ce shigo. Na gajiya, lafiya kalau, sannu ba, madalla, sannu. Wato, Alhaji Attahiru, abin da ya sa na ce ka zo ba don komai ba, sai dan ina so dukkanmu mu fahimci juna. Dr. Yazid ya zo min da labarin cewa ka ga matarsa, amma kai a tunaninka ita ce matarka wacce ta rasu. Har ta kai a halin yanzu kana ƙoƙarin hana ta sakewa a rayuwa. Ko me dalili?
Hakikanin gaskiya magana ka ba ƙarya bace. Na gaya mishi matarsa matata ce. Kuma zan bi kowace hanya da nake ganin zan iya bi saboda in dawo da matata gidana.
Ce tunanin matarsa ita ce matarka da ta rasu.
Na yarda cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kowa sanin komai a kan rai. Amma na so ka gane wani abu ɗaya. Babu abin da ɗan adam ba zai iya aikatawa ba saboda son zuciya, musamman akan abin da yake so.
Ranka daɗe, yanzu yana nufin cewa dan yana ƙaunar matata zai yi duk abin da ya ga dama kenan ya hana mu zaman lafiya da ita? To wallahi mutukar bai fita harkar matata ba, wallahi raina fansa ne akan kare haƙƙin iyalina. Ya zai dinga maganganu irin na marasa hankali? Da alama wannan mutum akwai taɓin hankali a tare da shi.
Ni ne mai taɓin hankali? Ni ɗin ne ban da hankali? To shi kenan, tun da kai wannan furucin, tun da ka faɗa haka, na ƙara maimaitawa, matata sai ta dawo gidana. Kuma zan bi duk wata hanya da zan iya bi don in dawo da matata gidana. Kana ji ko? Duk kotun da ka ga dama kai ni a duniya, zan kawo hujjoji da su tabbatar da haka. Mai girma kwamishina, ka bani da wannan mutum. Baya neman maslaha tsakanina da shi. Ka tura mu gaba kawai. Za ka gani.
To, Alhaji Tahir, Alhaji Tahir.
Kwamishina, wannan mutum yanzu haka za mu zuba mana ido yana mana abin da ya ga dama?
Kwantar da hankalinka da kwantar da hankali. Na tabbata mutumin nan yana nufin ka da sharri. Akwai hujjoji da yake ganin dogaro ne gare shi wanda ni na sani ba zai nasara da su ba a kotu. Kar ka damu, na san abin da zan yi. Kwantar da hankalinka.
Matar kamata ta ce. Matar kamata ta ce.
Na? Alifa? Na?
Ina fita sai ga kakanan ya shigo.
Ko?
Eh, ga shi can a zaune yana jira.
To bismillah, mu zo mu gan shi ko? Shi. Abba.
Tahiru.
Na, ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ai na daɗe ina jiran ka, na zo yara suka ce yanzu ka fita amma kana dawowa.
Haka ne. Wato kwamishina ne ya tura a kira ni saboda Dr. Yazid ya kai ƙara na. An nemi a yi sulhu a tsakaninmu amma kuma abin bai yiwu ba. Dan ya buɗe baki ya gaya min wata magana mara daɗi. Wani zai kalla ya ce ya ga alamun na taɓin hankali. To ni kuma na ci alwashi, na lashe takobin duk kotun da zai kai ni ko kotun ƙololuwa ta duniya zai kai ni, sai na tabbatar mai da cewa na fi shi gaskiya, sai na kai shi ƙasa. In aka duba wannan maganar gaba ɗaya, abin ya zama kamar amare ka ne a hana ka kuka. Ya za mutum ya ƙwace maka iyali, sannan ya ɗauke kai kai ka ƙara, bugu da ƙari kuma ya gaya ma baƙar magana? Abba, ya kamata mu dage mu dawo da Nusaiba gidan nan. Ka dubi 'ya'yan nan fa, sun zama tamkar marayu.
To, Attahiru, abin da ya kawo ni nan gidan kenan. Na je gidan Dr. Yazid, na ga wannan mata tasa ba matarka ba ce.
Amma dai sun yi kama da matarka. Mu ne fa muka sa matarka a cikin rami. To me yasa kake tunanin wannan matarka ce? Tahir, ya kamata fa ka san matarka ta mutu. Ba mu fa da wani dogaro akan hujja ko da shari'a za a yi.
Haka ne, na yarda cewa da hannunmu muka binne ta. Amma wani abu da yake faruwa shine, ni ina mamaki da aka yi baka gane Nusaiba ba. Ni babu wanda ya kai na sanin matata. Saboda haka magana gaskiya ita ce, in dai bai dawo min da matata ba, da shi da ni da ita babu wanda zai samu kwanciyar hankali.
Attahir wanda ya mutu ya taɓa dawowa? Yaya?
Kaina ne.
To sannu.
Akwai soyayya amintacciya a tsakanina da kai. Aurenmu ba mu samu matsala ko da so ɗaya ba. Shikenan sai gashi ko shekara ba mu yi ba, wani yana so ya shigo ya lalata mana zamantakewar mu. Ba ni da iko na fita na je ko'ina. Yanzu ka duba, ina so na je awo, amma na gagara zuwa saboda fargaban shi.
Ki yi haƙuri, ki daina sa damuwa a cikin zuciyarki. Mun yi zama da kwamishinan 'yan sanda, ya tabbatar min in Allah ya yarda. Kuma shi kanshi kwamishinan ya tabbatar min da cewa Alhaji Attahiru akwai alamar yana da taɓin hankali. Kuma in Allah ya yarda wannan matsalar tamu ta kusa zuwa ƙarshe. Kuma batun ba awo da kike magana za ki je, na yi miki alƙawari. Ni in Allah ta zan ɗauke ki in kai ki asibiti ki awon kuma in dawo da ke gida. Don Allah ki daina sa damuwa a cikin zuciyarki. Kin ji? Za ki sha madara? Na ce za ki sha madara, ki sake fuskar ki mana, me yasa ki haka ne?
Ni a talabinci.
To ni yanzu a ina zan samu atala kuma?
Aha, dogon yaro, sit down. Sit down. Dogon yaro, ina so za ka yi aiki cikin hikima da basira don gano wani sirri da yake ɓoye. Za ka yi bincike akan waɗannan hotunan da suke gabana. Ka gansu? Ka ga wannan? Sunanta Nusaiba. Yau kusan watanni 3 kenan Allah ya mata rasuwa. Wannan kuma sunanta Suhaila, ga mijinta nan Dr. M. Yazid. Ka gane?
Yallaɓai, amma kamannin ya yi yawa tsakanin Nusaiba da Suhaila.
Wannan gaskiya ne. Ita Nusaiba ga mijinta nan Alhaji Attahiru. Wato matsalar da aka samu shine shi Alhaji Attahiru ya ƙarfafa imaninsa da tunaninsa cewa Suhaila matarsa ce Nusaiba wacce ta rasu. Kuma ka san ɗan adam yakan iya aikata komai kan abin da yake so. Ballantana shi Alhaji Attahiru yana ganin kamannin Suhaila sun zo daidai da na matarsa Nusaiba wacce ta rasu. Ka gane? So ina so ka yi aiki cikin hikima da basira don gano menene gaskiya.
Yallaɓai, in Allah ya so ya yarda, zan yi aiki cikin hikima da basira har na gano menene gaskiyan wannan lamari.
It's okay. Allah ya taimaka.
Amin.
Shigo cikin gidan nan? Waye ba ku izinin ku shigo cikin gidan nan? To ku kama kafa ku fita, ko na kira mai gadi ya kakkarya min kafafuwanku. Fita!
Umma, ni ban je ko ina ba, gidan ki zan kwana.
Saboda ga gidan ubanka. In za ka je ka nemi ummanka, ka nemi umma. Mai gadi!
Kai hajiya.
Ya kai ka bar yaran nan suka shigo gidan nan?
Wallahi ina gyangyaɗi.
To ka kaɗa su. Ina so su fita su bar cikin gidan nan. Ba na so na ƙara ganin kafan yaran nan a cikin gidan nan. Kamu ko ku bani waje. Ku fita.
Ku fita. Ku je mu je. Wace ku shigo.
Wai umma, suna neman su tsufar da ni tun lokacin tsufa na bai yi ba? Mai gadi, ka buɗe min gate.
‘Ya'yan baba, ku daina zubar da komai yayi zafi, maganin shi Allah yana yayewa.
Lafiya? Ina yaran?
Wallahi na je makarantar, ba irin neman da ba musu ba. Ba a same su ba.
Ina suka shiga?
Amma ko ta antin su ta ce an tashi ta ga fitan su.
Me ya faru? Khalifa? Umar? Me ya faru?
Ta ce muka ƙara zuwa ta kakkara. Ga gurin da ta tura ni na ji ciwo.
Sannu. Khalifa, kar ku ƙara zuwa gidan, kun ji ko? Idan an tashi daga makaranta ku jira direba ya zo ɗauke kun ji ko? Ku zo mu je ciki ku ci abinci.
‘Ya'yan baba, ku daina zubar da hawaye, komai yayi zafi, maganin shi Allah yana yayewa. Ku daina hawaye, sannan ku ‘ya'ya gun baba, ni da ku nake ji, hidima gare ku ba zan daina ba. Haƙuri ga mai, na san ba zai ki zama riba ba, tun da dai ina nan, kula da ku san ba zan kasa ba. Mahaifiyar ku ta bar duniya, shi yasa kuke kokawa. Addu'a gare ta za ku yi, shi ne yake dacewa. Tun In kun mata addu'a in baba. Eh, rayuwa da daɗi a sanni sanni take juyawa, wanda ke ta murna yau gobe kaga yana kokawa. Allah ne yake yi ga dukan bayansa jarrabawa, ku bar masa komai domin ya fi dukan iyawa. ‘Ya'yan baba, ku daina zuba da hawaye, komai yayi zafi maganin shi Allah yana yayewa. Mutuwa ga kowa wajibi ne, sai ku yo shaidawa, ni da ku da kowa duka mai rai ba zai tsallakewa. An ɗiban makowa kwanakin da zai yi na numfasawa, idan suka kare babu ɗan adam wanda zai ƙarawa. Duk abin da Allah ya yi daidai ne miyo godewa, in har muka nuna godiya falalarsa zai karawa. Waɗansu ba iyayen duka ba uba kuma babu uwa, kuna ko da sauƙi tun da gani raye muna nan tare. ‘Ya'yan baba, ku daina zuba da hawaye, komai yayi zafi maganin shi Allah yana yayewa.
Matar kamata ta ce. Matar
Nusaiba, kin san dai alƙawarin ku da babanki ya riga ya cika ko? Akan maganar aure. Kuma ni baki zo kin mun bayanin komai ba, a'a kun yi waya da mutumi ko kuma ga dai baki ce min komai akai ba.
Mama, ai ya ce zai dawo, kuma na san insha Allah ya kusan dawowa.
Wannan tsakaninki ne da babanki, amma me yasa ko waya baya yi?
Wayan ce ranar a makaranta sai ta faɗi, to na san ya kira bai samu ba. Shine, amma zai dawo kwanan.
Ni dai babanki ya riga ya yanke hukunci, ba ɓoye-ɓoye. Alhaji Attahiru nan dai zai aura miki.
Mama, wallahi zai dawo, Allah.
Ni ba ruwana, wannan magana tsakaninki da babanki ne.
Ita ce mahaifiyarta. Kuma Nasiba tun tana ƙarama tana da wani zazzafan ciwon kai da yake damunta, in ya tasar masa ba ta jin daɗi. To amma da yake Allah ya kawo ƙarshen rayuwa ta wannan ciwon kan shi ya kawo rasuwa ta, don shi ne sanadi.
A saninku, ko kun san Nusaiba tana da wasu abokan gaba ko waɗanda jininsu bai daidaita ba?
Ha, ranka daɗe, ai Nasiba dai idan ka sa mata yatsa a baka ba za ta ciza ba. Yarinya ce mai lafiya kuma ba mu taɓa ganin faɗanta ba. Wadda baya faɗa da mutane ko ya zai samu abokin gaba? In ta dawo da makaranta ita kenan tana gida.
Wannan gaskiya ne.
Nan ne a iya sani na, Nusaiba bata da wani abokin tashin hankali a rayuwarta. Wannan sanadiyar ciwon kai shi sa ta bar duniya.
Alhaji, amma shin ko kun san wani dalili ne ya sa Alhaji Attahiru yake cewa Suhaila matarsa ce?
To imanin zuciya tasa ita ce take tabbatar masa da cewar matar Yazidu ita ce matarsa. To kar ka manta, ya tabbatar da Nusaiba ta mutu, amma ya yadda ta dawo tana rayuwa da Yazidu.
Sakamakon tunani da ya tsananta ma zuciyarsa har shi ya kai sa da gargarin samun taɓin hankali.
Ka yi haƙuri ka dangana, domin shi ya fi cancanta a gare ka, ya kai ma'abocin tunani. Ka tsananta abin da kake so a cikin zuciyanka, wanda ya haramta a shari'ance. Yawan tunani shi ya fi rinjaya a cikin zuciyanka, akan ka dinga yi min addu'a ko na samu sassauci daga wajen Ubangiji na. Me yasa kake tunanin ko zan sake dawowa duniya mu sake ci gaba da rayuwa da kai? Lallai imaninka ƙanƙani ne game da hukuncin Ubangiji, amma ina so ka sani ikon Allah ya wuce duk inda kake tunani.
Nusaiba, kake min haka? Nusaiba, kake tafi ki bani. Ki bani cikin ƙunci. In rayu cikin ƙunci a cikin duniyar nan.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sunana ASP Dogon Yaro. Na samu umarni daga CP cewar na zo ne bincike akan rasuwar matarka Nusaiba. Wataƙila Allah ya ganar da mu wani sirrin da yake ɓoye. Ina da tambayoyi da nake so in maka, in buƙaci amsar su daga gare ka.
A shirye nake don baka amsa kowace tambaya da za ka yi min. Matuƙar na san amsar tambayar.
Matarka Nusaiba, wannan zanen hotonta kenan ko?
Ƙwarai, wannan shine hoton matata Nusaiba. Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama.
Amin. Me matsayin Suhaila a wajenka, wacce take iyali ga Dr. M. Yazid?
Suhaila ba ta da wani matsayi a gurina. Illa dai lokacin da na ganta, zuciyata ta tabbatar min da cewa ita ce matata Nusaiba. Ta mutu a gidana kuma tana rayuwa a gidan wani.
‘Ya'ya nawa ka haifa tare da ita Nusaiba?
‘Ya'yan uku, Khalifa, Amir da kuma Amira.
Shin kai ka yi imani da idan mutum ya mutu zai iya dawowa duniya ci gaba da rayuwa?
Duk mutumin da ya mutu, ni na san ba zai iya dawowa ya ci gaba da rayuwa ba. Abu ɗaya na sani, Zai kasance yana jiran ranar sakamako. Amma ka san wani abu ɗaya. Mutum yana iya mutuwa a wani guri, ya je ci gaba da rayuwa a wani guri. Abin da Nusaiba ta yi kenan. Kin gudu, kin mutu a gidana, kin je kina rayuwa a gidan wani. Kin ban da ni da 'ya'yana cikin kunci, cikin baƙin ciki, ke kuma kina rayuwa cikin daula. Mene miki? Mene miki Nusaiba? Ki gaya min.
Matar kamata ta ce. Matar kamata ta ce.
Matar kamata ta ce. Matar kamata ta ce.
A'a, Amira, me ya faru?
Amin ne ya duke ni, ban mai komi ba.
A ke da ki faɗi gaskiya, ko dai kin tsokane shi ne?
Ban tsokane shi ba.
To shikenan, ishiru. Sai zai zo ya same ni. Officer. Ciki ciki.
‘Ya'yan baba, ku daina zuba da hawaye, komai yayi zafi, maganin shi Allah yana yayewa. Ku daina hawaye, sannan ku ‘ya'ya gun baba, ni da ku nake ji, hidima gare ku ba zan daina ba. Haƙuri ga mai, na san ba zai ki zama riba ba, tun da dai ina nan, kula da ku san ba zan kasa ba. Mahaifiyar ku ta bar duniya, shi yasa kuke kokawa. Addu'a gare ta za ku yi, shi ne yake dacewa. Tunda kun sani dai wanda ya mutu baya dawowa. Allah za ya amsa in kun mata addu'a in baba. Rayuwa da daɗi, a sannu sannu take juyawa.